Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa. Idan har ka taɓa participating a wani airdrop da Binance suka yi kwanaki na Mobox, to yanzu lokaci yayi da zaka duba sashen NFT ɗinka na Binance domin ka ga irin kyautan da suka baka. Kyautan da suke ba wa mutane shine na NFT da yake Mobox wani kamar game ne haka. To a lokacin za ka yi referring ɗin mutum ɗaya ne a lokacin da aka yi abun around nan, around October aka yi abun. To idan har ka yi participating, za ka yi duba nan wajen. Yanzu idan ka shiga ɓangaren more ɗin nan na Binance ɗinka, sai ka je sashen Binance NFT. Idan ka shiga sashen Binance NFT ɗinka, to kusan nan kasuwa ce ta NFTs na Binance. Duk a nan suke. Sannan kuma a nan kana da dama ya kasance kai creating ɗin naka personalized profile ɗin naka a nan wajen kenan. Yanzu gashi sai dai wajen yana ɗan ɗaukar lokaci bai loading ba, ba kamar sauran sashen Binance da suke da sauri ba, musamman ɓangaren trading. To idan ka buɗe nan wajen, zaka ga ga NFTs kala kala a nan wajen. To abin da kai za ka yi shine sai ka scrolling zuwa can sama. Kana scrolling zuwa sama nan wajen, wajen alaman kamar profile ɗinka, sai ka danna kansa. Idan ka danna kansa, zai kawo ma nan wajen wanda za ka ga ga su user center, history, account limitation ɗinka da kuma notifications naka. To a nan wajen sai ka danna kan shi user center ɗin. Kana danna kan user center zai loading, sannan duk wani NFT da suka baka a nan za ka gansa. To yanzu gashi yana loading. Yauwa, to gashi nan ya gama loading. To a sashen nan na NFT assets ɗin nan za ka ga NFT ɗinka ɓangaren collections kenan. To wannan shine NFT ɗin da suka banta shi Mobox. Gashi nan. Wannan shine NFT ɗin, sannan ga kamar description ɗinsa da wasu ƙarin bayani da za ka samu duk gasu nan a ƙasa. To idan ka riga ka samu wannan NFT, na farko kana da damammaki guda da dama kamar haka. Za ka iya barinsa zuwa sanda zai appreciate ɗaya kenan. Sannan na biyu, za ka iya withdrawing ɗinsa zuwa shi external wallet. Bari mu ga. Gashi nan, sai ka sa address ɗin naka, wallet address ɗinka wanda yake kan tsarin kenan Binance Smart Chain. Idan ka sa, sai ka yi withdrawing ɗin abun naka. To yanzu bari mu dawo baya. Idan kuma kana so ka yi listing ɗin wannan NFT, wanda na san da yawan abin da za mu so mu kenan, ma'ana mu saka shi mu siyar, sai ka danna ɓangaren list NFT ɗin nan. Kana dannawa zai kawo ka wajen wannan abubuwan wanda zaka ga na farko akwai set price, akwai kuma highest bid. Abin da wannan set price ɗin yake nufi shine kai zaka sa wa kan kamar shi NFT naka farashin da kake so ka sayar da shi. Idan kuma ka zaɓa highest bid, auction za a yi, wato zaka sa kawai kai cewa kana so ka sayar da wannan NFT, sannan kuma duk wanda ya fi biyan kuɗi da yawa shine zai ɗauki wannan NFT. To shi haka wannan highest bid ɗin yake. To matsalar highest bid ɗin shine idan a misali kai listing ɗin price ɗinka sai ya kasance mutum da ya taya, maybe kuma ya taya akan $1, to baka da wani zaɓi illa fa ka sayar mai, saboda dole sai ka sayar in dai har mutum ya taya bayan kai listing ɗinsa, dole sai ka sayar. To amma idan kai set price, za ka iya saitawa shi wannan NFT naka da kake so ka sayar asalin farashin da kake so ka sayar da shi, wanda za ka iya amfani da, za ka iya saita mai price ta ɓangaren BNB, sannan za ka iya amfani da BUSD, za ka iya amfani da Ethereum. To a misali idan ka zo ƙasa kuma gashi nan za ka ga suna da fee ɗinsu na 1%, wanda shi wanda ya ma distributing ɗin airdrop, ma'ana su Mobox, za su ɗauki 1%, sannan su ma Binance za su ɗauki 1%. Kaga kenan 2% gaba ɗaya zai tafi wajen charges. A misali idan ka sayar akan $100, to kaga $2 zai tafi wajen Binance da kuma shi creator ɗin kenan, one one dollar za ta tafi wajen su. To ya danganta da yanda ka so ka sayar da abin naka. Sannan idan za ka yi listing ɗinsa a kan farashi, kana da dama ka zaɓi cewa yanzu yanzun nan ana gama Binance suna review suka tabbatar eh abin naka ya cancanta a listing ɗinsa, to zai tafi live. Idan kuma kana so ka samu mai time ɗin da lokacin yana cika, za ka iya placing ɗinsa a kan talla. To shi ma za ka iya ta nan. To yanzu a misali in muna so mu yi placing ɗin shi wannan NFT ɗin, muna so mu sa shi a kamar kasuwa, za mu zo ɓangaren set price ne. Yanzu bari mu sa mai kamar gashi nan BNB, BUSD, Ethereum. Yanzu bari mu sa mai kamar Ethereum haka.
Maybe Ethereum za ka iya sa kamar 0.5 a misali kake so ka sayar. To idan za ka sayar da shi akan wannan farashin, kun ga daga ƙarshe 0.01 zai tafi wajen su creator ɗin da shi kansa Binance ɗin. Sannan wannan Mobox avatar ɗin, wannan shine ID ɗin shi wannan NFT. Wannan shine ID ɗin. Sannan wannan shine contract address nasa akan BSC Smart Chain, Binance Smart Chain kenan. To a misali sai muka saita shi zamu sayar akan 0.5 Ethereum. Abin da zamu yi yanzu shine list immediately, wato duk sanda Binance suka yi approving kawai ya kasance a lokacin zamu iya sayar da shi. Sai ka zo nan wajen kuma sai ka danna submit. Gashi idan ka danna submit zai ƙara kama abun cewa ga title ɗin shi a avatar naka, ga kuma shi farashin nasa, ga kuma shi adadin wani NFT da kake da shi, wato guda ɗaya. Sannan kuma ga farashin da kake so ka listing ɗinsa, wato 0.5 Ethereum, wanda yake nuna USDT guda, US dollar guda 1646. Sannan za su caje ka wannan fee ɗin 0.01 Ethereum. Kun ga kenan komai yana a fili. Sai ka danna confirm a misali. Kuna danna confirm, gashi nan yayi listing. Don haka zaka ga akwai kana da kwana 2, 23 hours da kuma minti 52. Idan dai a taƙaice kana da kwana 3 wannan advertisement ɗin ya dinga running. Bayan kwana 3 za su sauke shi daga wannan kasuwar ta NFT nasu, wanda sai ka sake zuwa ka sake listing ɗinsa advertisement. Yanzu kana listing ɗin wannan advert, za ka zo nan sama, za ka ga sun turo ma notification zuwa email ɗinka na Binance, wanda kana duba shi wannan email ɗin. Bara mu shiga shi email ɗin. Yauwa, gashi nan za ka ga cewa shi wannan avatar ɗin da kai listing, ka yi submitted ɗinsa for review. Za su yi review ɗinsa tsakanin awa 4 zuwa awa 8. Suna approving ɗinsa, za su yi listing ɗinsa daidai da lokacin da ka zaɓa. To mutum da mun zaɓi instant, kun ga kenan lokacin yana cika kawai za su yi listing ɗinsa in dai suka riga suka yi approving ɗin shi wannan NFT. To wannan kenan. To sai kuma wata tambaya da mutane suke yi shine a wane farashi ya kamata su saita shi wannan NFT nasu. To farashin da ya kamata ka saita wannan NFT ya danganta da buƙatar da kake da ita da kuma irin burin da kake da shi akan shi wannan NFT. Yanzu kun ga ga collection, ga kuma on sale NFT. To yanzu tun da ya bar collection ya zo on sale, kun ga kenan ya shiga kasuwa. To yanzu za ka iya buɗe shi kansa view marketplace, sai ka ga yanayin kasuwar. To a nan wajen za ka ɗan samu kamar idea na a wane farashi ya kamata ka listing ɗin shi wannan NFT naka. Ga NFT mutane nan, kowane za ka ga da wannan ɗin da farashinsa. Yanzu wannan gashi nan $4 suka listing ɗinsa. Wannan gashi an yi listing ɗinsa akan $39. Wannan an yi listing ɗinsa akan $49. Ga su nan dai kala kala dai. Duk wannan duk masu araha nake gani har yanzu. Sai wannan $493 shine mai ɗan tsada haka. Ga wani shi ma $39. To ga su nan dai duk da farashinsu. To amma akwai wani abu. Abun kuwa shine shi NFT naka, a misali idan kana so ka ga irin NFT Mobox ɗin nan, wato na Momoverse, za ka zo ka yi clicking akan shi ɓangaren nan wajen kenan. Ɓangaren Momoverse. To anan za ka ga duk wasu NFTs da aka yi listing na wanda suke kan irin shi wannan Momo ɗin da Binance suka rabar. To ga su nan. Za ka ga yanzu wannan ka ga ya listing ɗin nasa akan 574 BUSD. Wannan ya listing ɗin nasa akan 18 BUSD, $18 kaga. Wannan ya listing ɗin nasa akan $45. Wannan ya listing ɗin nasa akan $1,299. To haka haka kowa ya danganta da yanayin buƙatar da yake da shi da kuma yiwuwar samun wanda yake da interest akan wannan NFT nasa. To don haka kai ma za ka iya zuwa ka samu farashin da kake so ka sayar da shi wannan NFT naka, ka sayar da shi akan wannan farashin da kake so idan har ka samu mai siya. Ga su nan. Ga su nan duk dai nan wajen kai ma naka da kai listing a nan wajen za ka zo zai shigo. To amma kafin ka iya gano shi zai kasance kana da aiki a gaba sosai gaskiya. To wannan dai shine yanda shi wannan Binance NFT na Momoverse, wato Mobox yake. Da fatan mun ƙaru da wani abu akan wannan bidiyon, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.